Duk wani abu da za a yi, muddin ba a saki jagoran tahiya ba, Alhaji Bazoum Muhammad, gaskiya sai mu ga wannan abu tamkar kusan ba a yi shi ba.
Ɗaya daga cikin 'yan Nijar kenan masu goyon bayan hambararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum ke mai da martani a game da matakin shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar na sallama waɗansu tarin fursunonin siyasa da suka hada da sojoji da farar hula su aƙalla 50 da ake tsare akasari tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023. Daga cikin waɗanda suka shaƙi iskan 'yancin kuwa har da tsoffin ministocin hambararriyar gwamnatin ta shugaba Bazoum, kamar su tsohon ministan fasali da kuma na kuɗi da ma na makamashi gami da na man fetur. Sai dai masu goyon bayan hambararren shugaban ƙasar na cewa ko da yake sun gamsu da matakin, to amma a nasu gani gwanin nasu ne ya kamata a ce yake kan gaba wajen wannan afuwa.
Tunda in akwai wanda aka ma laihi, babu kamar mai girma Alhaji Muhammadu Bazoum. Tunda abu ne aka yi babu laihin zamana ba na tsaye, kamata ya ma shi ya kamata ma a ce an fara saki ma tukun ma a saki wasu daga baya.
Waɗansu 'yan fafutukar farar hula irin su Malam Rufa'i Ilyasu, shugaban ƙungiyar 'yan sande reshen jihar Damagaram, na da ra'ayin cewa sakin hambararren shugaban ƙasar a halin yanzu a cikin yanayin da ƙasar ke ciki ba abu ne da zai gyara ƙasar da ma shi kansa Bazoum ɗin.
Amma kuma in ka dibi irin yanayin tahiyar siyasa duniya da irin halin da Nijar ta shiga da kuma shi tsohon shugaban ƙasa da irin yadda yake gudanar da al'amarin shi, za ka ga cewa lalle a sake shin a wanga lokacin na yanzu ba abu ne wanda zai gyara 'yan Nijar ba, abu ne wanda zai gyara Nijar ba, abu ne wanda zai gyara shi kanshi. Saboda gaskiya ga duka irin hiya da tun lokacin da aka yi abin ga in ka diba ga yadda aka yi ta sa a ta wani tashi hankali, ana wani rubutu ana cewa gashi gashi. Don ko wannan abu duka aka diba gani ke wani wanda daga baya kar a je a saki tsohon shugaban kasa kuma a tada wata hatsaniya daban. Mu kuma duk abin da muke ma ba muna yi ba ne saboda wani mutum guda ko wasu 'yan gungun mutane. Duk abin da ya kamata a yi shine na yanda Nijar za ta tsira da mutuncinta, 'yan Nijar za su tsira da mutuncinsu.
Masharhanta irin su Dr. Gambe Alhaji Sani, masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar André Salifou ta Damagaram, na cewa wannan mataki na da ma'ana a siyasance ta la'akari da yadda ya shafi kowane ɓangare, to amma ba za a iya raba shi da mabambantan ra'ayoyin jama'a ba.
Wanga matakai da ɗauka, abu ɗaya nake tamanin wataƙila a siyasance ke da ma'ana. Shugaban ƙasa mai ci yana son ya sanya rigen shi ta shugaban ta uban ƙasa yayi yanda zai shimfiɗa su mulkinsa. In samu gajiyar shimfiɗa mulkinsa, kun gani duka a cikin saki da aka yi ba bai shahi ba ɓangare guda ba, kowane ɓangare na tafiyar ƙasar nan kowa samu kasansa. Akwai 'yan tsohuwar adawa, akwai 'yan sabuwar adawa, akwai wasu sojoji, tsahin sojoji da masu wanda suke ci gaba da ayyukansu. Kowa kowanne ya samu kasansa. Kenan ana ganin ba a yi ba bara bara ba. To sai dai kuma ba nan gizo ke saƙa ba. Kama da maka hodi matakan na kace kuce a cikin wanda aka sakin, akwai wanda suna ganin al'umma suna ganin wasu su bai kamata ba a ce sun samu kansu cikin wanga matakai, ya kamata a ce sun ci gaba da zaman cewa a gidan kaso a lokacin da wanda suke riƙen nan a gidan kaso aka bar su kusa cikin matakai, su a ce sun hutu sun shaƙi iska ta duniya.
Tun a lokacin gabatar masa da kammalallen rahoton shawarwari da taron muhawara na ƙasa ya tsaida ne, shugaba Tiani ya nemi 'yan ƙasar da su zama masu yafiya ga juna akan abin da suka wakana a baya. Kalaman da suka janyo gunaguni da kace na ce daga wasu 'yan ƙasar, har ma wasu masharhanta suka yi hasashen kalaman nasa a matsayin na sharar fagen zuwan wannan mataki. DW Hausa, Yakubu Umar Gizawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.